Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya 'yan uwana jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, ya muka ji da wannan tarzoma ta zanga-zanga? To, Ubangiji Allah, muna roƙonka don tsarkin mulkinka, don kyawawan sunayenka, don annabinka, annabin rahama. Ya Allah Ubangiji Allah, Allah ka dakatar, ka tsayar da wannan lamari haka. Allah ka sa ƙasan, Allah ka zaunar da wannan ƙasar nan tamu lafiya don alfarma annabi da Alkur'ani. Wato gaskiya fi sabilillahi jama'a, ga dukkan mai tunani, ga dukkan mutumin da ya san menene yake yi a rayuwa, gaskiya ba zai so a ce ƙasar shi wanda aka haifi kakannin kakannin shi ta shiga cikin wani tashin hankali ba. Saboda 'yan uwana, idan kuka duba za ku gani cewa a yanzu akwai ƙasashen da suke cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba sai an gaya muku ba, kuma duk ta dalilin irin waɗannan abubuwan na zanga-zanga. So don Allah don annabi, 'yan uwana 'yan arewa, don waɗannan mutanen 'yan kudu kun san cewa dama ba su da hankali. Ku da kanku kun san cewa mutanen nan ba abin da suka sani a rayuwa sai hayaniya, sai ga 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 ga. Su ba su san menene zai fishe su ba, menene mafita. To mu yanda Allah ya ba mu tunani kuma da hankali da ilimi daidai gwargwado, ya kamata a ce mu tsaya mu yi tunani da hankalin da Allah ya ba mu. Bai kamata a ce mu mu tsaya mu biyo waɗannan shashashan mahaukatan ba. Don Allah don annabi, yan uwana, ku duba ku gani, mutanen nan fa, abin mu da wahala da irin kashe-kashe da ake yi na ba gaira ba dalili a arewa, mu ba mu fito mun yi irin waɗannan abubuwan ba. Ku duba irin warehouse ɗin BUA da na gwamnati da suka ringa fasa suna ɗiban abinci, saboda Allah da annabi. Kuma an yi asara almost about getting to 4 billion naira a kan ɗan wannan kwanakin da aka yi wannan 'yar hayaniyar, saboda Allah da annabi. Dan Allah dan annabi, yan uwana, ku duba irin waɗannan abubuwan. Kuma ba komi ba ne ya jawo, wallahi azimu shugabanninmu su suka jawo wannan lamarin. Saboda shugabanninmu ba sa ƙaunar mu, ba sa son ci gabanmu, kawai corruption, cin hanci ne kawai da ɗiban kuɗin jama'a a gabansu. Kuma mu ya kamata ma a ce mun tashi mun yi irin waɗannan zanga-zangar, amma ba mu tashi mun yi ba. Saboda me? Mu ne ake cizguna, mu aka kulle wa boda inda muke samun ɗan wani abin kashewa. Saboda tsabar baƙin ciki, saboda tsabar kar arewa ta ci gaba, duk da manaƙisarsu mun sani, aka kulle mana bodoji. Saboda komai a ce a wurinsu yake, komai kuma wallahi ya dawo wajensu. Saboda me? Saboda about 3 months ago ina cikin Lagos, wallahi yan uwana, wallahi duka harkokin arewa ya koma Lagos. Duka harkokin arewa da suke yi wallahi ya koma Lagos. Amma shugabanni, ya kamata ku duba, mu ba za mu yi irin waɗannan abubuwan da waɗannan shashashin mahaukatan suka yi ba. Saboda me? Saboda mu mun san cewa wallahi 'yan kudu ba sa ƙaunar 'yan arewa ko muskale daraja. Amma ba za mu biye musu ba, ba za mu yi hauka irin wannan haukar da suka yi ba. Saboda haka dole ne mu zauna mu yi tunani, mu san abin da ya kamata mu yi. Kuma ku shugabanni ya kamata ku sani cewa hakkokin jama'ar ku a kanku yake. Saboda haka sai Allah ya tambaye ku akan ya kuka tafiyar da mulkin Najeriya da mulkin ma da Allah ya ɗora muku. Saboda haka ya kamata a ce ku tsaya ku duba, wannan ya zama izina, lesson ne a gare ku shugabanni. Ku tsaya ku duba, wallahi tun yanzu ya kamata cewa gyaran da ba a yi ba a zauna a yi gyara. Kuma duk waɗansu abubuwa ne ya kamata a ce wai An yi wanda kalilan ne, talakawa ma ba za su samu ku ido ba, amma komai ba a yi wa talakawa ba. Abin da bai lalace a Najeriya ba. Harkar tsaro ya ta lalace, harkar ilimi ta lalace, hanyoyi ya lalace, duk waɗansu abubuwa, electricity ya lalace, duk waɗansu abubuwa da ake so a inganta shi saboda talaka, wallahi babu shi a Najeriya. Ya kamata ku zauna ku yi tunani, ba kuma mutane za ka ga sun ce wai komai Buhari, Buhari. A'a, wallahi komai ba Buhari ba ne. Buhari, idan Buhari ba shi da wata matsala, amma ka duba governors ɗinmu da senators ɗinmu da ministers ɗinmu da kowa, to su menene amfaninsu? Su menene aikinsu tukunna? Amma komai duk wani talaka in ya tashi ya ce Buhari, Buhari, Buhari. Shi kaɗai ba zai iya ɗaukan matsalolin Najeriya ba. One hand cannot make a clap. It needs the other to support. Saboda haka dole hannu ɗaya baya tafi, yana neman mataimaka sannan a haɗa a tafa. Saboda haka ya 'yan uwana, mun gode muku da tunanin da kuka yi. 'Yan arewa, don Allah don Annabi a kwantar da hankali, kar a tashi hankali. Waɗannan kuma 'yan wawayen, waɗannan gwarawan waɗanda ba su san me suke ba, mu dai muna nan muna ta addu'a, Ubangiji Allah ya sa su tsaya haka, kuma Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah kuma ya ƙara ma shugaban ƙasarmu lafiya, saboda mu shugaban ƙasarmu ne, ko me mana naka naka ne, naka naka ne, ba a canza wa tuwo suna. Saboda haka mu muna tare da kai 100%, amma baba, ya kamata a duba mana irin halin da 'yan arewa suke ciki saboda Allah da Annabi. Ya kamata a duba. Mu ba za mu fito mi wani ashariya ko wani zagi ko me, a'a, ya kamata dai a duba mana saboda Allah. To ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habib Base. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.